Assalamu alaikum masu bibiyan mu, sunana Aisha Ahmad. Yau labaranmu akan ƙorafin satan yara ne guda biyu, Safiya Ibrahim da Khadija Ibrahim. Daga zuwa gidan biki aka sace musu yara. Za ku ji daga bakin su.
An sace min yaro na ne, mun zo biki Unguwar Rimi. To a gurin bikin ne aka zo aka sace yaron da daddare.
Daga ina kika zo bikin?
Daga Abakwa muka zo.
To yaya, wani ƙoƙari kuka yi ganin yaran ku sun dawo?
To tun ranar ne da aka sace shi da daddaren muka je police station muka kai report, suka ce to insha Allah za a yi bincike. Da safe ma muka ƙara dawowa police station, suka ce to za su yi bincike insha Allah. To daga nan dai shiru shiru, ba iya ƙoƙarin da ba mu yi ba. Mun shiga ko ina da ina, amma dai har yanzu dai shiru. Sai daga baya ne cikin azumi aka kira ni aka ce an kama ɓarayin da suke sace yaran, shine muka zo. Daga nan muka zo police station ɗin Unguwar Rimi, aka ce ai suna state CID. Muka je state CID, nan ma aka ce to za a yi bincike dai, mu kawo hotunan 'ya'yan kaza kaza dai haka nan muka zo. To har yanzu dai shiru shiru. Kuma an ƙara kama wasu ɓarayin guda biyu su ma, da Baba Mera ne da ko Rabi ne, iya Mera da Rabi. To har yanzu dai mu ban ma ga amfanin kama sun da aka yi ba, tunda an ce an kama su kuma suna prison, mu ba mu ga amfanin kama sun da ake ba. Yanzu ma kishin kishin din da ake ana cewa za a saki ita Rabin ne ma. To shine yanzu muke so dan Allah a taimake mu, gwamna ya shigo cikin maganan nan, tunda an ce an kai mishi takarda amma bai sa hannu ba har yanzu. Dan Allah ya taimake mu a san inda yaran mu suke, shine kukan mu dai wannan.
To amma kin taɓa jin labarin inda 'ya'yan naku suke, ko wani abu wanda zai sa ku ji sauƙi a rayuwarku akan sace muku 'ya'ya?
Eh, sanda aka kama su an tambaye su ina yaran suke, suka ce wai ko suna wurin ko Angela ne ko wane ne, wa ita ne in an kama ta, Messi, yawwa, in an kama ta 'ya'yan na gurinta. To kafin a je dai a kama ta, to har yanzu dai ba a kama ta ɗin ba.
Eh, baran taɓa mantawa ba, ranar mun zo biki na Unguwar Rimi. Bai kamata a ce kamar babban gari irin wannan Unguwar Rimi ba ana samun ɓata gari a cikin garin nan. Muna kawo kukanmu ne gurin gwamna, dan Allah dan Annabi, mu ba mu da ƙarfi, ƙarfinmu Allah. Mun je ko ina, mun je nan, mun je na community ne, Allah ne ya tsaya mana, community kawai ta tsaya mana. Biyar ba mu taɓa badawa ba. Kamar babban gari irin wannan Anguwar Rimi a ce ana samun ɓata gari. Waye Gurgu sunan shi? Shine mugun azzalumin da ya riƙe mana yaranmu, Shehu Gurgu da Hafsa da Angela. Yaranmu na wurinsu, idan aka samo su za su san inda yaranmu suke. Gaskiya mu mun kawo kuka ne, Allah ne gatanmu, gwamna ne gatanmu. Muna son dan Allah a bi mana haƙƙinmu. Sun riƙe mana yaranmu, ba mu da ƙarfi sai gurin Allah. Har yau farko dai da muka zo muka je, mun je an kai mu har kotu, an ce mana za a bi mana haƙƙinmu. Mun je nan, mun je nan, mun je nan, ba mu samu wani information komi ba. Dan Allah dan Annabi muna roƙo, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, gwamna, Allah ne gatanmu, kai kaɗai ne gatanmu. Ana samun ɓata gari a garinka Kaduna. Ka duba ka gani, duk garuruwan da ake samun ɓata gari ana samun sauyi. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ka bi mana haƙƙinmu akan yaranmu. Baran taɓa mantawa ba, ni na zo yarinyar nan tana zaune, ni har abinci na bata, wannan azzalumar yarinyar ta ƙi ansa. Ashe jira take in ba da baya ta ɗauke min yaro. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, Allah ne gatan mu, kai kaɗai ne gatan mu, gwamna.
Ita kin ce kamar ana biki ne, wani alama kuka gani na yarinyar da ta
Eh to, alamar da na gani shine ranar da ana biki, ni na zo ina serving ɗin mutane da abinci. Da miƙa mata abinci ta ce ba za ta ansa ba. Har ƙarfe 1, ƙarfe 2, har ƙarfe 9 na dare. Da ta zo sai ta ɗauki yaron, da ta ɗauki yaron sai ce bari ta kai shi gida ya bacci. To ashe ta ɗauki yaron guduwa ta yi da shi. Abin da yasa na faɗi haka, wani ne a gurin ana ce mishi Mai Nasibi. Sai na ce mishi, dan Allah dan Annabi, ina yaron da yake zaune a nan gurin? Sai ta a yanzu wannan yarinyar da take zaune a nan gurin akan kujera, ita ta ɗauke shi ta ce ta kai shi ta yi bacci. Yanzu an samu manya-manyan azzalumai a cikinsu. An ce mana akwai wata abannawa, yaron muna wurinta. To sai aka zo aka ɗan samu tarzoma, muka yi zanga-zanga. Da muka yi zanga-zanga sai aka ce mana to mu yi haƙuri, za a bibiyi case ɗin. To wallahi har yanzu ba wani abin da muka samu, shiru ne. Don Allah dan Annabi, mu mun kawo kukanmu ne, don Allah su taimake mu, don Allah dan Annabi.
To muna fata gwamnati ta ji ƙorafinsu ta share musu hawayensu. Muna godiya, sunana Aisha, da fata za ku ci gaba da bibiyan mu.